صل على محمد وآل محمد.
أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. أئمتي وسادتي 12، سفينة فيها النجاة للبشر. قال الرسول إن ركبتم بها نجوتم يوم الحساب من سقر. وسادتي 12.
Limaman Shiriya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To yau ma dai kamar kullum, kar ku manta kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka cikin shiri na musamman dangane da yawmul mab'ath, ranar aiko ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da sako zuwa ga dukkan al'umma. Yau ma dai insha Allah muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah a cikin wannan shiri mai albarka. Allah shiga fata malam, barka da warhaka.
Barkan mu dai, Malam Ahmad.
To masha Allah.
Yau sannan.
To insha Allah za mu je dan ƙaramin hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za mu kasance tare da malam insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan ƙaramin hutu da muka je. To insha Allah, in ba ku manta ba, a shirin da ya gabata Allah shi kafata malam ya taɓo mana abubuwa da daman gaske da ake jingina wa manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda kwata-kwata ba su kamace shi ba, ba su cancance shi ba, wanda kuma hakan ɗin wai duka da sunan addini. To insha Allahu yau ma kamar jiya Allah shiga fata malam zai ɗora mana daga gunda ya tsaya ne. Allah shiga fata malam, sai mu ɗora daga gunda muka tsaya ko?
To masha Allah.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam.
Malam Ahmad, muna ƙara miƙa ainihin taya murnan mu ga dukkan al'umma da dukkan mutane musulmi da wanda ba musulmi ba da ta irin zagayowar wannan rana, yawmul mab'ath, rana da aka aiko fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah shiga Ahsantum. Mai albarka.
Dan tsokaci guda ɗaya da zan yi dangane da wannan al'amarin shine cewa kada mu ji an ce ranar da aka aiko annabi, mutum ya yi tsammanin kamar yadda wasu suke gani, ai da can Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba annabi ba ne. Bayan ya kai shekara 40, kamar yadda abin da muka yi bayani a baya, wato kamar in sahat tabir yana ta abubuwansa, Yana cikin ɗimuwa kamar yadda suke son, wal iyadu billahi, kamar yadda sauran mutane suke.
Subhanallah. Kamar yadda sauran mutane suke. Ai lalle gata malam, yana muhimmanci mu tabo har batun da tambayar da Malam Ibrahim Muktar yayi jiyan nan cewa a ƙara tambihi akan abubuwan da aka faɗa ɗin nan, yana da muhimmanci.
Kware da gaske. To saboda haka kada a ji mun faɗa haka a yi zaton muna nufin haka. A'a, muna so mu ce da yake a tsatsinke lokaci bayan lokaci akan yi shirya haka, muna so mu ce A wannan samuwa ta gidan duniya ta gangar jiki wacce Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin mutane, bayan waccan samuwar da yake da ita wacce take ba ta gangar jiki ba, to a wannan samuwa din a cikin mutane da jiki irin na mutane, to da ya kai wasu shekaru sai aka ce to kuma sunna Allah da yake aiko annabawa, to kai ma yanzu ya umarce ka da ka bayyana annabtarka ga mutane. Baya ga waccan annabta da muka faɗa ta alamul ghaibi, waccan annabta ta alamul malakuti, waccan annabta ta alamul tajarrud. To wacce ba ta gangar jiki ba.
wadda ba ta gangar jiki
Wannan a mahallinsa yake. Abin da muka ɗauko magana, Malam Ahmad, shine cewa matsalan da ake fuskanta shine al'ummar musulmi muna ƙara kira. Akwai buƙatar malamai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su dawo su ƙara bincike, bincike na haƙiƙa akan riwayoyi da suka jingina wa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam munanan sifofin da mutumin da ya siffanta da su to bai kamata ya zama fiyayyen halitta ba, sai dai mafi kaskancin halitta.
Kwarai da gaske. Kuma ga wata wannan kamar wani haƙƙi ne na manzon Allah.
Wannan kuma haƙƙi ne na manzon Allah a kan mu. Wajibi ne duk wanda ya samu sukunin yin haka ya yi. Kuma za a yi shi ne ta hanyar karatu. Daga cikin abubuwan da muka faɗa shine ba zai yiwu ba lokaci guda muna karanta Alƙur'ani, Allah yana siffanta mana manzon Allah, sannan wasu a gefe da sunan riwaya suna kuma siffanta mana manzon Allah da wata siffa daban.
Saboda Allah.
Wal iyazu billahi, siffar da duk wanda ya siffanta da ita to wajibi ne ya zama mafi kaskancin halitta ba mafificin halitta ba.
Saboda haka ina wa innaka la'ala khuluqin azim.
To shi isa muke ta faɗa cewa dole ne mu kalli wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, akwai bawan Allah kamar yadda kuka bayani, Malam Ibrahim Mukhtar ya mudakala, ya ce wani lokacin sai a ce sai su faɗa su ce a'a, sai a faɗa a ce a littafi kaza an faɗi kaza, sai Wahabiyawa su ce sai su ce a'a, ai ba littafin su bane. Akwai wata magana mun sani kamar yadda yake a cikin musulunci, Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta ainihin cin naman dabban da aka yanka wa gumaka. Wanda jiya mun faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wasu suna ƙoƙarin su siffanta shi na farko daman tun da sun gina akan cewa iyayen Annabi kafirai ne, kakan Annabi kafiri ne, amman Annabi kafiri ne, wal iyazu billahi. Sannan don haka suna so su ce mana Annabi a gidan kafirci da shirka ya taso, saboda haka tarbiyyar da ya samu idan a gurin iyayensa ne ma tun yana ɗan ƙarami tarbiyya ce ta gidan shirka, wal iyazu billahi. In a gurin kakansa ne Abdul Muttalib, ita ma tarbiyya ya samu ta mushrikai, wal iyazu billahi. In a gurin Abu Talib ne da ya hau girma a hannunsa, sun siffanta da Abu Talib da cewa shi ma mushriki ne, haka ma wai ya bar duniya. Saboda haka in ka duba suna son ce gaba ɗaya tarbiyya, in dai tarbiyya ce da Annabi ya samu a gurin iyaye da kakanni da ammomi, tarbiyya ce ta gidan shirka. Domin me? Har tirsasa shi ma ake sai ya tafi bautar gumaka. Mun nuna wannan littafi jiya. To irin wannan shirka din da suke ta ƙoƙarin su danna, sai suke gaya mana ma ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wannan naman har kawo naman da aka yanka wa gumaka har ma kaiwa wasu yake su ci. Wato irin dabba da aka akuya da za a je a yanka wa gunki ta bautar gunki, yanzu an masa qurban, an yi an yanka ta, wanda Allah ya gaya mana a Qur'ani. Su suna su ce mana Annabi ai kafin jahiliya, a jahiliya kafin a aiko shi, ai yana ta'amuli da irin waɗannan harka, domin har gurin gunki an ja shi ma, ya je ma zai taɓa gunkin ma sai ya ga abin tsoro, yana tsoron ma ya haukace. Haka suka gaya mana. Mun karanta a jiya inda suka nuna Annabi ya je gidan rawa, gidan kiɗa, gidan disko na wancan lokacin, har ya je ma ya shiɗe ma ya bacci ma bai ma farka ba tun dare, sai da rana ta dake shi ya farka ya tashi.
har ya shiɗe,
Da ya ji daɗi, wal iyadu billahi, gobe ma sai ya koma.
Subhanallah.
Aka ƙara zuwa aka sheƙi aya, wal iyadu billahi. Suka nuna mana annabi ya yi tsiraici, ba ma wai yana ɗan ƙarami ya fito da tsiraicinsa an gani, haka nan ma da ya girma ma ya yi tsiraici, yana ɗan shekara 25.
Wal iyadu billah.
Wal iyadu billahi, wai annabi kenan. Wato suna gaya mana tun daga tasowarsa har zuwa girmansa, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba wata tarbiyya addini ya sani ba, Shirka ma ya sani kawai.
Wal iyadu billah. Wal iyadu billah, wal iyadu billah.
To a cikin Sahihul Bukhari sun gaya mana yadda, gashi a nuna mana wannan littafin.
Ahsantum, gafarta.
A Sahihul Bukhari sun gaya mana, ya gaya mana yadda annabi yake kai wa mutane ainihin naman dabban nan da aka yanka wa gunki.
Ba ma kawai ya takaitu ga
La, ba ma wai shi ba, a'a, Wasu yake kai wa, har ana ce masa, "A'a, ni fa ba na cin abin da kuke yanka wa gunki ɗin nan."
har ma waɗansu ma.
Wato shi wanda aka kai wa a jahiliya ne fa, ana gaya mana a nan kafin a aiko annabi ne. Akwai wani mutum kafin a aiko annabi, shi ya yarda yana kan addinin Annabi Ibrahim, Yana da wata kamala wadda ya huce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wal iyadu billah.
Yana da wata kamala. Wal iyadu billah, wal iyadu billah. Gafarta malam, gaskiya
Wannan ruwaya a nuna mana Sahihul Bukhari. A cikin wannan Sahihul Bukhari na al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, wanda aka haife shi shekara ta 194, ya wafaci shekara ta 256. A cikin wannan littafi din Sahihul Bukhari, ga shi Daru Ibn Kathir, Dimashq, su suka rubuta, da kuma Beirut.
Ahsantum.
Yauwa, a cikin wannan a bugu na shekara ta 2002 a shekarar Bature, 2002 kenan, a shafi na 936, gashi nan. Idan muka je can ƙasa a cikin babu khabari, babu hadithi Zaid ibn Amr ibn Nufail. To wannan Zaid dan Amr dan Nufail din shine wannan mutumin da suke nuna yana da fifiko akan ma'aiki, domin shi ya san tauhidi a jahiliya, annabi bai san tauhidi ba. Har ma yana shele yana cewa ba wanda yake kan addinin Annabi Ibrahim sai ni, Zaidu dan Amr dan Nufail.
Wal iyadu billah.
Waƙa suke faɗa a cikin dai wannan Bukhari din.
A cikin Bukhari ma da da ake ta kururuwarsu cewa littafi mai inganci.
Tana nan a cikin Bukhari. Yawwa, a cikin wannan a cikin wannan sha daga Yawwa, daga shafin nan na za bari mu karanto. Yace haddathani Muhammad ibn Abi Bakr, haddathana Fudail ibn Sulaiman, haddathana Musa ibn Uqba, haddathana Salim ibn Abdullah ibn Salim ibn haddathana Salim ibn Abdullah ibn Umar, yake cewa annan nabiya, kaji Salimu dan Abdullahi dan Umar, jikan Khalifa Umar dan Khattab, shi ya rawaito wannan riwaya din.
Amma iya yana so ya hakaito abin da aka yi Kafin waye.
Yawwa, da ya faɗa ca ya ce ya ba mu labari. Da ya faɗa anan, ku ji, ba ca ya ce annabi ya ce ba, ca ya ce annan nabiya. Shi yanzu shi Salimu dan Abdullahi dan Umar ya ga manzan Allah ɗaya kenan.
Saboda Allah.
Ko ba haka ba ne? Da ya rawaito sai ya ce annabi, haƙiƙa annabi. Ka fahimce ni ko? Ya rawaito ya ce haƙiƙa annabi, shi ya ga annabin ko?
Ga wata mana jika ba.
Yawwa, sai a ce mana ko dai annabi bai girma, misali maƙaddara annabi bai girma babansa ba, to bai girma kakansa ba, to annabi ya girma babansa, ya haifi babansa.
Ahsantum.
Haka ne ko?
Ƙwarai,
Yawwa, to domin Abdullahi dan Umar yana daga cikin ƙananan sahabbai ko, waɗanda suke da ƙananan shekaru lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya.
Shekaru, ƙwarai kuwa.
Amma sai ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wa sallama laqiya Zaid ibn Amr ibn Nufail bi asfala balda qabla an yanzila ala nabi sallallahu alaihi wa sallama alwahyu faquddimat ila, kaji nan quddima, ba annabi ne ba anan. Yawwa, ya ce faƙuddimat ilan nabiyyi sufratun fa'aba an ya akula minha. Yake cewa wai annabi sallallahu, wai tatsuniya ce wannan al'amarin. Yake cewa wai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haɗu da Zaidu ɗan Amr ɗan Nufail a wani guri ko, shikenan A wannan gurin asfal balda ɗin nan, sai qala qabla an yanzila ala nabi alwahyu, kafin a saukarwa da annabi wahayi. A wani lokaci kenan? A zamanin jahiliya. Sai ke ce fa quddimat ila nabi sufuratun, sai aka kawo wa annabi ainihin, ya ake fasara sufura da Hausa ne? Abin abinci. Abin da ake shimfiɗa A zauna a ci abinci ko ma'ana aka kawo annabi abinci.
Shimfiɗar abinci. Haka, kamar irin leda da ake shimfiɗawa ɗin nan domin sa
La, shi sufura din aka kawo masa kabakin abinci dai kawai aka kawo mara abinci.
Ahsantum.
Fa'aba, shi wannan Zaid ibn Amr bin Nufail ɗin, fa'aba an yi akula, wato lil kalami tatimma.
La ilaha illallah.
Ka gani, fa quddimat ila nabi, aka kawo annabi.
Kaga karɓa kenan.
Wato ya kamata fa akala sai ya ci kenan ko? Amma shi fa Shi wancan fa'a ba an yi akula, shi wancan Zaidu ɗin sai ya ƙi ci.
Kawai sai ya rafa.
An yi akula minha, sai ya ƙi ci. Thumma qala Zaidu, sannan Zaidu ya ce, kaji, inni lastu akulu mimma tadhbahuna. Da wa yake? Da annabi.
Da manzo ke, la ilaha
Ni ba zan taɓa cin abin da kuke yanka wa gumaka ba.
Wal iyadu billah.
Inni lastu akulu mimma tadhbahuna ala ansabikum, ni ba zan ci abin da kuke yanka wa gumakanku ba. Su wa yake gayawa? Su annabi yake gayawa. Wa ya bashi? Annabi ya bashi. Ya ce wa annabi, kai, ba zan ci abin da kuke yanka wa gumakanku ba.
Wal iyadu billah.
Wal iyadu billah. Wala akulu illa ma dhukira smullahi alai.
Wai.
Ba zan ci ba sai dabbar da aka yanka sunan Allah, aka yanka ta da sunan Allah, aka ambaci sunan Allah.
Shi wannan zai har ya fi annabi sanin Allah
Bari ka ji, bari ka ji, Malam Abdullahi. Sai aka ce wa anna Zaid ibn Amrin kana ya'ibu ala Quraishin dhaba'ihahum wa yaqulu, ji kamar yadda muka faɗa, shi wannan Zaidu din ya kasance daman ba ma ya cin ainihin dabbar da aka yanka ta, aka yanka wa gumaka, yana aibata Quraishawa ma kamar yadda muka faɗa jiya. Anan bari ka jin ɗan ƙara nan, kaga an ce annabi ne ya bashi, annabi aka kawo wa.
Haka.
An kawo wa annabi. Kafin na je ta gaba, bari ka ji abin da suka faɗa anan. Anan sai suke bayani, suke cewa ai ga shi wannan ana, ba zan karanto da abin da aka faɗa akan shi Zaidu ɗan Amr ɗin ba. Amma a taƙaice shi Zaidu ɗan Amr ɗin nan ake cewa wataran a dai cikin wannan Sahihul Bukhari ɗin, gashi nan a ƙasa a riwaya mai lamba 3828.
Da kyau.
Sai yake cewa, kuna ji, sai yake suke cewa an karɓo daga wa qala Laythu kataba ilayya Hisham an abi. Wani Hisham?
Tofa.
Aha, an abihi, daga babansa Hisham dan Abdul Malik kenan ko? Banu Umayya.
Eh, wannan La ilaha
Ka san la'anannun da suka ƙirƙiri ruwayan nan.
Gidan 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 ƙiyayya.
Eh, gidan Banu Umayya ne. Hisham ya ce daga babansa Abdul Malik dan Marwana.
Gidan ƙiyayya da Annabi. La ilaha Tsinannun bayi.
La'anannun Allah wanda Allah ya tsine musu.
La ilaha illallah.
Ko ya ce an Asma binti Abi Bakar, nan kuma sai aka ce daga Asma'u 'yar Abubakar.
Abubakar.
Suka ce qalat, ta ce ra'aitu Zaid ibn Amr ibn Nufail qa'iman musnidan dhahrahu ila al-Ka'ba. Ta ce naga, suka ce ta ce naga Zaid dan Amr dan Nufail qa'iman a tsaye, musnidan dhahrahu ila al-Ka'ba, ya jingina da Ka'aba. Ya ƙuli, yana cewa ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Qurayshawa, wallahi na rantse da Allah, ma minkum ala dini Ibrahim ghairi. Duk cikin Qurayshawa da annabi da iyayen annabi da jinin annabi da kowa, babu wani wanda yake bin annabi, addinin Annabi Ibrahim sai wane ne?
Na hakika. Sai shi Zaidu.
Sai shi. Shi kadai ne mai tauhidi a wannan lokacin.
La ilaha Kowa ɓatacce ne.
Kowa batacce ne sai Zaidu dan Amru dan Nufailu, shi kadai ne yake bin addinin Annabi Ibrahim.
La ilaha illallah.
Ka gani, kaga suka ce daga cikin ɗabi'unsa, inda zaka gane ɗabi'unsa ma gaba ɗaya shi muwahhidi ne, suka ce wa kana yuhyil mau'udata, shi raya waɗanda mata da ake binnewa ɗin nan, zai je ya hana in za a binne, ya je ya yanto su ya bada kuɗi. Ya qulu lirrajuli idza arada an yaqtula ibnata, sai yana faɗa wa namiji mutumin da ya je zai kashe ‘'yarsa, la taqtulha, kada ka kashe ta, ana akfika mu'nataha, zan isar maka wahalhalinta, duk in tsoron wahala kake ji, ɗawainiyarta ne zan isar maka, zan maka komai.
Wato, ɗawainiyarta. Wal iyadu billah.
Ka gani, sai ka ce fa ya akhudha fa idza tara'at qala li abiya, sai ya karɓe ta ya je ya rene ta. In ta girma sai ya je ya ga baba, ya ce da babanta in shi'ita dafa'tuha ilayka, in kana so zan dawo maka da ita, wa in shi'ita kafaituka mu'nataha, in kuma ka so in batta a guri na in ci gaba da kula da ita.
Wato shi ana so a nuna cewa kimtsatse ne, mai tausayi, mai rahama.
Wato shi kimtsatse ne shi Amru dan wato kaman shi ma wato Shi ya kamata ma kenan wato in dai ta cancanta ce kaman shi wannan. Su mutanen nan sai mun magana su ce mana wai mu wai shi a gurabiya, wai sun ce wai da annabi za a sauka da wai, wal iyazu billahi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ali.
Wai ku yanzu ku ji kunya wanda kuka yi da ku zo ku da kikirje ku ce duk abin da yake cikin Sahihul Bukhari ingantacce ne, ga irin kallon da kuke wa manzan Allah. Shi isa billahi azim idan ka ji ba wahabiye ba salafe ya zo ya yanko magana ya lafta ta akan manzan Allah, bai damu ba, saboda ga irin waɗannan abubuwan a jikinsa.
Irin wannan gasu nan, su ne masadar ɗin nasu.
Annabin kenan, irin kallon da yake wa annabi kenan.
Kwarai kuwa. Wal iyadu
Shi yasa ba zai yiwu mu zo mu ne wa annabi waƙe muna yaban annabi, ba zai yiwu mu zo muna faɗan falalolin annabi, muna maulidin annabi, a hannu guda kuma irin wannan ƙazanta muna yadda mu ɗora ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Ana maulidin annabi. Wane mutum? Kuma ga wata malam, ya kamata a ce malamanmu masu jawabai a wajen tarurrukan maulidi, Yawa, a fito da irin wannan abubuwan.
Yawa masu malamai da kuke maulidi, ku fito ku ce wannan ƙazantar da aka gaya annabi ƙarya ce.
A ce Ahsantum, ahsantum, ga wata malam.
Yawa, domin duk shi isa waɗancan da suka ce ana wuce gona da iri wajen a zo ana yaban annabi an wuce gona da iri, to saboda ga irin kallon da suke wa annabi a rayuwarsa da ya taso, me da za a zo ana yabansa ana wani faɗan kaza.
Kwarai kuwa.
To ba wai a nan ba, Malam Ahmad, har bayan aiko shi din fa ba su ƙyale shi ba.
Gata malam
Ina faɗa kuma za mu nuna irin waɗannan abubuwan.
Subhanallah. Ahsantum, gafarta malam.
To Malam Ahmad, kafin kai magana, akwai cikon waccan ruwaya.
Haka. Haka,
Ai ka ji ta can ko a cikin shafi na 300 ɗin can da muka faɗa, a ita wannan ruwaya ɗin da muka gama faɗa abin da suka faɗa, amma a shafi kuma na 1401 shi kuma a kita a babu ma biha ala nusubi wal asnami, a wannan babin shi kuma sai suka ƙara suka fito da abin ƙarara.
Haka.
Kafin ce ni ko A fili suka fito da abin ƙarara a hadisi mai lamba 5499.
Fili.
Me suka ce? Suka ce حدثنا معل بن أسد حدثنا عبد العزيز يعني ابن المختار أخبرنا موسى بن عقبة قال أخبرني سالم أنه سمع عبد الله يحدث عن رسول الله. يا جا عبد الله ينا مغانا أكان منزان الله. Me yake cewa? Yake cewa ai annahu, cewa annabi laqiya Zaid ibn Amr ibn Nufail, cewa annabi ya haɗu da Zaidu ɗan Amru ɗan Nufailu.
Shi dai wancan da ake
Yawa, shi dai wancan bi asfala balda, a wannan gurin asfala balda.
Haka.
Ko ba haka ba? Wa dhaka qabla an yanzila ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam alwahyu. A wannan lokacin da suka haɗu, ba bayan an aiko annabi ne, kafin a aiko annabi ne, kafin aike, kafin maba'ath.
Na'am.
Yau, kafin maba'ath. Sai ne sai suke cewa na'am, faqaddama ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sufrata lahmin, sai annabi ya kawo masa naman, wato ya kawo abinda muka faɗa a baya, ya kawo masa wato ya yi masa walimar naman da aka yanka wa gunki.
sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Ka gani ko can Can an ce an kawo annabi, a annabi ya bawa, ya kawo masa, wato wani iri ta yaya annabi ta'amuli yake da wannan abin?
Ƙarara. Can Fito da abin fili.
Ba ma wai yana ƙi ya ci ba misali, a'a, wasu ma yake kai wa in yayi baki ma in ya haɗu da mutane ma walima ta irin wannan yake musu.
Har ma na ya ba wasu. Tsabar ya yarda da shi. Wannan irin rashin insafi.
Sai suka ce fa'a ba shi wancan Amru dan Nufail, suka ce fa'a ba an yi akula min ha, sai ya ƙi ci. Saboda me ya ƙi ci? Sun maƙala, sai ya ce inni la akulu mimma tadhbahuna ala ansabikum, ba zan ci abin da kuke yankawa gumakanku ba. Da wa yake? Da annabi yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wala akulu illa ma dhukira smullahi alai, wala akulu illa mimma dhukira smullahi alai, ba zan ci wani nama ba sai naman da aka ambaci sunan Allah da za a yanka shi.
Shi Zaidu ya fi annabi sanin Allah kenan.
Ya fi annabi. A can mun faɗa ai yayi da awa ya ce ku wato shine din daga baya ne wata al sai da ya ga cewa ba ma nagari a ciki, ba wani wanda ya san tauhidi, ya ce ku mutane ku ƙwarai ku sani fa dukan ku ba ba ku ban addinin Annabi Ibrahim.
Kowa matacce ne ba shi ba.
Akwai abu da ban faɗa ba a can bayan, Malam Ahmad. Sun faɗi suke cewa ai shi ga inda ya je ma, saboda amma Maka ma babu ma wanda yake addinin Hanifiya, ba wanda ya san tauhidin Allah, sai da ya tafi can Sham. Sai da ya tafi can Sham ya haɗu da mabiya addinan Yahuda da Nasara, sai ya haɗu da su a nan ne ma sai ya koyi. Bari ka da nuna mana wannan gurin. Ba na son karanto abin, za a ɗau mana lokaci, amma a taƙaice a ɗan nuna mana a cikin shafin da muka karanta da farko can, shafi na 937, me suke cewa? Suke cewa a nan gurin fakharaja Zaidun falaqiya aliman minan nasara. Kafin nan gurin sun ce ya tafi dai, ya tafi can, ba sai na karanto gaba ɗaya ba. Suka ce falaqiya aliman minan nasara, sai a ina? A can Sham ne. Sai ya haɗu da wani masani na nasara, wani malamin nasara. Fa zakara lahu mithlahu فقال لن تكون على ديننا حتى تأخذ بنصيبك من لعنة الله. قال ما أفر إلا من لعنة الله ولا أحمل إلا من لعنة الله ولا من غضبه شيئا أبدا، وأني أستطيع وأنا أستطيع، فهل تدلني على غيره؟ قال ما أعلمه إلا أن يكون حنيفا. Ƙarshe da ya haɗu da Masari ɗin nan, abin ƙarshe da kawai ya nemi, saboda wannan zai ce min lokaci, ya nemi ya koya, yana ya ce yake cewa yana son ya sanar da shi addini. Ya gaya masa ga wasu addinai, ya tallan wani addini, ya ce a'a, ni sai za ka zagi Allah. Ya ce a'a, ni ai gudun zagin Allah ne. Sai ya ƙarshe ya ce to yanzu zan koya maka addinin Hanifiya, wato addinin Annabi Ibrahim. Ya ce wa mal hanifu, me wannan hanifu ɗin? Kala, ya ce dinu Ibrahima, ai shine addinin Annabi Ibrahima. Domin me? A wancan lokacin fa, shi a wancan lokacin sun san lam yakun yahudiyan wala nasraniyan. Sun san cewa Annabi Ibrahim ba addinin Yahudanci yake ba, kuma ba addinin Nasaranci yake ba. Wala ya'budu illa Allah. Annabi Ibrahim Allah ka ba wanda yake bautawa sai Allah. Falamma ra'a Zaidun qawlahum fi Ibrahim alaihi salam kharaja. Yayin da Zaidu ya ji wannan magana tasu akan Annabi Ibrahim, sai ya fita. Falamma baraza rafa'a yadaihi. Yayin da ya fita sai ya daga hannu, faqala Allahumma inni ashhadu anni ala dini Ibrahim. Wato kada su ce ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, a ce a lokacin ai ba aiko annabi ba, balle a ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Amma dai sai ya kalmar shahadar lokacin, shine cewa Allah ka shaida ni ina kan addinin Annabi Ibrahim. Wacce ruwaya da na faɗa ɗazu a ƙasa take, shine da ya zama haka sai ya zo ya yi shela, ya jingina da bangon Ka'aba, ya ce ya ku ƙwarai shawa, ku sani dukkan ku banda ne babu wanda yake ban addinin Annabi Ibrahim. Dan haka ne shi isa da annabi ya kawo masa naman gunkin, wal iyadu billahi, da naman da suke yanka gunki, ya ce ni ba zan ci naman da kuke yankawa gunki ba. Yawwa, saboda idan ka ce baban Marwanu, kaga abin da na faɗa ai can aka ce Hishamu ko, idan ka ce ga wani ya taɓa bautar gumaka, sai a ce ma eh, ai annabin ma sai mai shi ma ya je gurin bautar gumaka.
Ba ma kawai yayi ba ne.
In ka ce wasu suna zuwa gidan rawa a zamanin jahiliya, ko ba haka, wasu suna zuwa gidan rawa, sai ce annabin ma yana zuwa gidan disko a wancan lokacin, sai menene ko?
Wal iyadu billah.
Haka ne ko? To duk irin waɗannan abubuwan, haka abubuwan da suke jingina wa fiyayyen halitta annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama. Wannan magana kamar yadda muka nuna ta zo ne a cikin Sahihul Bukhari, kuma mun gani yanda aka yi. Tunda masu iltizami da cewa duk abin da yake cikin Sahihul Bukhari daidai ne, kaga za su yi iltizami da cewa eh lalle haka ne, ko da yake sun yadda. Tunda da aka ce mahaifiyar annabi, da suka ce wai Muslim ya kawo cewa mahaifiyar annabi tana wuta, sai suka ce wallahi haka ne. Saboda me suka ce da abin da Muslim ya kawo wallahi daga annabi ne? Wallahin da ka faɗa a ina take? Ka gaya mana. Ni ina tahaddi ga duk wani bawahabi a duniyar nan ya gaya mana dalili. Idan yana da awan Qur'ani ne, ba Qur'anin da ya ce duk maganar da Bukhari ko Muslim ya kawo daidai ce. Ɗaya kenan. In yana da awa sunna, a ina sunna ta ce ga wani sunansa Bukhari? Mun faɗa da aka haife shi, yaushe aka haife shi, shekara 100 da bari mu ƙara nuna bangon littafin nan ko? Eh, su ji yaushe aka haifi Bukhari ɗin ko? Yauwa, Mu ƙara nuna bangon littafin nan, gashi.
Sunna ta gabaci
An haifi Bukhari, tsakanin Bukhari da manzan Allah shekara 194. Sai bayan manzan Allah ya bayan hijirar manzan Allah, Bayan manzan Allah da kusan shekara 200, bayan hijirar manzan Allah da kusan shekara 200 aka haifi Bukhari.
shekara 206.
Ya tashi ya rayu ya abin da ya yi. To ta ina Bukhari maganarsa ta zama dalili?
Saboda Allah.
Ta ina abin da Bukhari ya kawo ya zama dalili?
Ahsantum.
Zai zama dalili idan ya dace da daidai.
Ahsantum.
Idan ku bai dace da daidai ba, ku bawa Bukhari shi ɗin ma.
Shikenan kuwa.
Muna maganar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yanzu shi yasa Malam Ahmad mu ci gaba da wannan al'amari din dan mu je ga inda muke so mu je, a ƙara jin irin waɗannan kwaɓa ɗin da suka nuna mana ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na to insha Allah idan mun dawo daga hutun ƙaramin lokaci sai mu je sai mu ci gaba insha Allah.
Yawwa.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo kuma za mu dora daga gundun muka tsaya. Kasance tare da mu insha Allah.
محمد صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. محمد صلوا على محمد وآله، محمد صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله.
To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka na ranar Mab'ath, insha Allah muna muku fatan alkhairi tare da barka da dawo daga hutun ƙaramin lokaci da muka je. To insha Allah kamar yadda muka faɗa cewa za mu ci gaba da wannan bahasi filla filla tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah. Insha Allah shiga fata malam, sai mu dora da gundun muka tsaya ko?
To Malam Ahmad, ina ganin lokaci yana ƙoƙarin ƙure mana, gashi kuma Abubuwan da ake so a faɗa da yawa, kuma yanzu ya zama zuwa gobe ne in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu kammala.
abubuwan da yawa.
Amma a gurguje, magana na ɗauko ina faɗa shine cewa da irin waɗannan muƙaddimomi ɗin da aka nuna mana Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun kafin a aiko shi ba mutum ne wanda a aikace za mu gani cewa yana da wata irin tarbiyya ta addini ba.
Kaga kenan.
Na'am.
Ko da Allah ta'ala ce kuna da kyakkyawan abin koyi.
Yawwa, don haka suka samu dama, suka samu damar ƙirƙirar ruwayoyi su ce haka aka yi wa Annabi wahayi.
manzo
Da aka zo yi wa Annabi wahayi, saboda ba shi da wani isti'idadi, ba shi da wani shiri, ba shi da wani irtibaɗi, ba shi da wata alaƙa da Allah, bai san wahayi ba, bai san shedan ba, bai san aljani ba, bai bambance tsakanin Jibrilu da shedan ba, bai bambance tsakanin wahayin Allah da wahayin shedan ba, bai san cewa shi manzan Allah ba ne.
Bisa haɗari kawai. Tsakanin wahayi da hauka.
Kawai yana zaune yana tsakanin duwatsu, kawai sai ya ji an yi masa magana, sai ya firgice, wal iyazu billah, sai ya ɗimauce, sai ya ruɗe.
Wal iyadu billah.
Ya dawo ba shi da lafiya, sai aka shiga neman magani.
La ilaha illallah.
Rashin lafiya ta samu Annabi, aka rasa inda za a sa kai, sai da aka yi taron dangi.
Wal iyadu billah.
Likitocin zamanin suka haɗu da masu ruƙiya, ko ba haka bane, irin ta lokacin, da masu gwaje-gwaje, sai idan aka ta sa kayan gwajinta irin na lokacin.
La ilaha
Wala ƙila da yanzu ne da sai an sai likita aka kai shi ya jajjona masa irin ɗan abin da ake gwaggwada mara lafiya, a ji me ke damunsa.
A dandana masa ƙirjinsa. A masa gwaje-gwaje.
In an kasa, a ce bari a kai shi gurin malam wani. Haka aka yi, haka suka ce an yi.
La ilaha illallah.
Jiya mun fara karanto ka hadisi da mun karanta, saboda tsawon magana din ba zan maimaita ƙara karanta ta ba da Sahihul Bukhari, amma dai zan nuna a wani shafi take saboda masu dubawa. Wannan dai littafi da muka duba, Sahihul Bukhari, a shi dai wannan littafin, idan aka je a wannan shafi ɗin, a shafi na 936 a cikin, afuwan, ba shi ba ne, ina zuwa, ba shi ba ne gurin. Na'am. A dai cikin wannan Sahihul Bukhari ɗin, kamar yadda na faɗa, shine yadda na faɗa shi kuma a nan a shafi na 7, a shafi na 7, Kitabu Bad'il Wahyi, a nuna a cikin wannan Kitabu Bad'il Wahayi, a can ƙasa riwaya mai lamba 3, su ne suka kawo wannan hikaya ɗin, wannan tatsuniya ɗin ta cewa haka aka farewa annabi wahayi. Ta menene?
Ya gudu ya tafi gida.
Eh, saboda na karanta ta ba sai na ƙara karanta ba, fasara zan yi. Suka ce a cikin wannan riwaya, suka ce annabi ya fara mafarki, wato ya fara ganin abu a cikin bacci sai ya zama gaske kafin a aiko shi kenan, wato kaman alamu ne na za a fare masa wahayi. Suka ce ya kasance yana kaɗaita a cikin kogon Hira. Duk yan Islamiyya sun san wannan kissa din, haka ne ko?
Haka.
Shikenan, yana tafiya da guzurinsa kogon Hira, idan guzuri ya ƙare sai ya dawo.
Sai ya dawo.
Na'am, haka ne, annabi yana bauta a kogon Hira. Wannan gaskiya ne, da maganar wahayi, maganar mafarki da waye, wannan akwai.
Ahsantu.
Na'am, yana ɗaukan guziri ya je ya dawo, na'am akwai. Ina kissar ta fara, ina hikayar ta fara? Shine lokacin da suka ce yana cikin kogon Hira, faja ahul malaku, sai mala'ika ya jo masa, faƙala, ya ce iqra, ayi karatu. Ƙala, sai annabi ya ce ma ana bi ƙari'in, ni ba mai karatu ba ne. Ƙala fa akhadhani, kaji inda kissar ta fara, ya ce sai ya kama ni, ya damƙe ni, za mu ce sai ya damƙe ni, sai ya shaƙe annabi.
Ya cakume shi.
Fagaɗani, ya matse, ya makare ni, haka suka ce, ya makare ni hatta balaga min lijada, wato annabi ya sha wahala.
Wal iyadu billah.
Yawwa, tunda wasu na cewa hatta balaga min juhudu, wani da haka ake karanta shi. Suke cewa annabi ya sha wahala, ya sha wahala sosai. Thumma arsalani, sai ya sake ni. Faqala, yake ta iqra, ya ce yi karatu. Fa qultu, sai na ce ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Fa akhadhani fa gaddani, ya ƙara damƙata, ya makare ni.
La ilaha illallah. Annabi ake wa.
الثانية, kashi na biyu, hatta balaga min aljahad, ya ce irin sai da na sha tsananin wahala. Thumma arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala, ya ce iqra, yi karatu. Fa qultu, sai na ce ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Fa akhadhani fa gattani thalithata, ya ƙara damƙata, ya makare ni kashi na uku.
Irin abin da Bahaushe ke cewa wai dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙi sha matsa.
Yawwa, in dai gyaɗa ake so ta yi maiƙo, dole a yi matsa, ko ba haka ba ne? To ai za su faɗa, za su yi ma bayani.
Wani
Za mu tambaye su me yasa aka matse Jibrilu, Jibril ya matse annabi, za su ce ga dalilin da yasa aka matse shi, za mu karanta insha Allah. Na'am, yake ta thumma arsalani, sannan ya sake ni. Faqala, bayan ya matse shi, ya makare shi na uku ɗin nan, ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Ya gaya masa ga yadda za ka yi karatu. Ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, ya halicci mutum. Wasu a ce alaq ɗin nan ai tana da bambanci da mani, wato wata marhala ce bayan mani sai alaq. Wasu kuma a ce alaq akan fassara shi da gudan jini. Na'am, suke cewa ya ce iqra wa rabbukal akram, kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda yake shine mafi girma. Faraja biha Rasulullah, sai annabi ya koma da wannan karatun da aka yi masa, ko?
Haka.
Sallallahu alaihi wa sallam, yazhufu fu'aduhu, zuciyarsa tana ta raurawa. Wa me wato ya bai samu nutsuwa, zuciyarsa ta firgice, bai samu nutsuwa ba a zuciyarsa.
Ya firgice.
Saboda menene? Wannan da ya zo ya ce masa karatu bai san wane ne shi ba. Kawai shi dai ya ga wani ya zo masa ya makare shi, ya ba shi wahala, da ƙyar yake sakinsa.
Ya ce kawai dole ka
Saboda akwai wata riwaya da za mu karanta an lokaci yayi, yana cewa da nake ce masa ma ana bi ƙare ɗin nan, wallahi dan in ƙwace kaina fa nake yi.
La ilaha illallah, inna
Ni ba mai karatu ba. Suke ce da nake gaya ma hakan nan fa, saboda wahala kawai yake sha.
Inna lillahi Inna lillahi
Shi isa wasu malamai suke cewa wai da ake faɗar wannan kisa ba ana faɗar Annabi Musa ba, aka ce wai Annabi Musa, wai mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauransa, da ya kutufe shi sai da ya mai ido ɗaya. To annabi in ya fi Annabi Musa ƙarfi, to shi ma in aka makare shi ya kutufi mala'ikan nan mana, shi kenan, ko ba haka bane?
Kawai ba shi kenan ba. Ko ya huta.
Eh.
La ilaha illallah.
Haka suke faɗa.
Wal iyadu billah.
To Don haka shine yake cewa Yake cewa shi ya koma zuciyarsa tana raurawa.
No.
Fadakhala ala Khadija, ya shiga wajen Khadija bintu Khuwailid, Khadija ya Khuwailid. Faƙala, yake cewa zammiluni, saboda a ruɗe yake kamar yadda suke faɗa, yana ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni.
Oh.
Yanzu mutum ya shigo cikin gida kawai sai a ga ya fita ya dawo.
Kawai.
Mai misali mai gida ya fita daga gida, kawai sai uwar gida ta ga ya dawo yana a lulluɓe ni, a lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ai kaga dole hankali za a tashi a ce mai gida lafiya ba lafiya.
Kaga ya ce aiki ya ɓaci. Ƙwarai kuwa, ba lafiya.
Wai suka ce haka annabi, wai da mala'ika ya zo wa annabi, ya zo masa da addinin nan.
Wal iyadu billah.
To shi kansa annabi bai ma san addinin ba. An kawo masa Qur'ani, bai ma san waye ya zo masa ba.
La ilaha illallah. To.
Wato abin da za ka fahimta shine cewa wai mutum ya ga mala'ika, mutum ya ga mala'ika ya samu ittisali, alaka da Allah, bai san ya samu alaka da Allah ba, sai ya tafi gurin wasu su zai ce masa ai yanzu kai alaka da Allah ka samu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ai wanda ya samu alaka da Allah, Allah ya ce mana ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Tab. Tatma'innul qulub. Ƙwarai da gaske.
La ilaha illallah. Ku sani da ambatan Allah zukata suke samun nutsuwa. Ko ba haka ba ne? Allah tabaraka wa ta'ala idan ya zaɓi bayansa sakina, nutsuwa yake saukan masa. Fa anzalallahu sakinatahu.
Wallahi ala rasulihi, ƙwarai kuwa.
Ko haka Allah ya gaya mana a cikin duk irin mafi yawan wuyar halin da za a shiga, Allah nutsuwa yake saukarwa.
Ƙwarai kuwa. Suratul Fath.
Amma su yanda suke cewa wai a sai annabi ya firgice, bai ma san inda zai sa gaba ba, kawai ya shigo yana a lulluɓe ni, a lulluɓe ni, uwar gida ta ce lafiya mai gida.
Wal iyadu billah.
Wal iyadu billah.
Wannan bai kama da manzon Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
La ila wallahi alazim, wannan ba manzon Allah ne aka yi wa haka wannan ba.
Sam.
Suka yi aka ce fa zammaluhu, sai aka lulluɓe shi. To an je na lulluɓe ni, a lulluɓe ni, wato ba wani abu da yake fahimta sai dai ta a lulluɓe shi.
To.
Dan haka sai aka je aka lulluɓe shi.
Wal iyadu billah.
Hatta zahaba anhu ar, sai da aka lulluɓe shi sannan sai tsoron firgicin. Ban san alakan mayafi da tsoron da aka gani ba. Yanzu saboda Allah, idan mutum yanzu saboda Allah mutum ne ya ga abin tsoro, don Allah dan annabi ya shiga ga abin tsoro, daga an lulluɓe shi da mayafi shikenan sai ya daina jin tsoro.
In ba dai ɗari mutum yake ji ba. Ga wata malam. Sai ya daina tsoro? Malam, ko ƙaryar ma ba su iya ba.
Ka gani ko? Mutumin da ya ga abin tsoro sai aka zo aka lulluɓa masa mayafi, shikenan sai tsoro ya tafi.
Wane mutum?
Kai.
Mutumin da ke jin sanyi dai ko ɗari
Wallahi wannan abu ni na tabbata, ni shi yasa kullum ina faɗa, da ni ne lokacin karɓa hadisi, wanda ya kawo min wannan hadisin sai na kirfa matafi, na ce tafi makaryacin banza, makaryacin wofi.
Allah shiga wata malam. Ahsanta.
Annabin zaka ce aka yi masa?
To, ahsanta.
A'a. Annabin zaka ce haka aka yi masa?
Wane mutum, wane mutum?
An kama wahayi bai sani ba, kamar wato kamar wani yaro ƙarami, yaro ya to ana kuka, sai an ba shi tsoro, sai an zo an lulluɓe shi ana jijjiga shi, sai kuma ya daina jin tsoro.
Oh. La ilaha illallah.
Haka annabi yake?
Wal iyadu billah.
A yaro ƙarami ake wa haka?
Ɗan shekara 40.
Eh?
Ɗan shekara 40.
Ɗan shekara 40, ko ba annabi ba ne ɗan shekara 40? A tsorata shi ya zo sai a lulluɓe shi da mayafi, shikenan ya daina jin tsoro.
Saboda Allah.
Subhanallah.
Ga ta malam, kila dai mutanenmu da ya zama to ba su yin magana, musamman malamai, akan irin waɗannan abubuwan.
Subhanallah. Shi isa ba za a sa hankali ba, an ce irin waɗannan kawai za a zo a karanta.
Gaskiya.
Shikenan.
Sai a ce daga littafi daga littafi shikenan.
Shikenan Bukhari ya rawaito, shikenan duk abin da za a ce annabi haka yake, shikenan, tunda Bukhari Bukharin wa?
Maimakon a duba martabar manzon Allah.
Annabi muke magana.
Martabar manzon Allah kamata a duba.
Annabi muke magana, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fiyayyen halitta.
Ahsanta. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Yawwa, suke cewa sai suke cewa da yayin da tsoro ya tafi, da aka lulluɓe shi sai tsoro ya tafi.
Oh.
Da tsoro ya tafi, faqala li Khadija, ta sai ya ce wa Khadija wa akhbara hal khabara. Sai bayan ta lulluɓe shi nan fa sannan ya dawo hayyacinsa.
Oh.
Sai ya ga Khadija ya bata wa akhbara hal khabara, ya bata labari. Laqad khashitu ala nafsi, ya ce wallahi na ji tsoron kada ya zama aljani ne ya taba ni.
Zan rasa raina, la ilaha illallah.
Suna bayyanawa a ruwayoyin gaba a khashitu ala nafsi ɗin nan, na ji tsoron kada ya zama aljani ne ya taba ni.
Oh. La ilaha illallah.
Za mu karanta ruwayar da suka faɗa haka.
La ilaha illallah. Shi ke sai rasa hankali na gaba ɗaya ma.
Eh, domin take ce masa faqalat Khadija, suka ce sai Khadija ta ce kalla, ba aljani ka gani ba, aljani ba zai taba ka ba, wallahi ma yukhzika Allahu abada.
Na rasa kaina, wa
Tace suka ce tace wallahi Allah ba zai tabar da kai ba har abada. Domin me? Ta ce ai kana sada zumunta, wa innaka la tasilu rahima wa tahmilu kalla wa taksibu al-ma'duma wa taqri ad-dayfa wa tu'inu ala nawa'ibil haqq.
Suna faɗar siffofin annabi, ai kai kana sada zumunta, Kana taimakawa marasa shi, kana bawa waɗanda ba su da shi, kana kyautata wa baƙi, saukan baƙi ka shi yasa ma a cikin saukan baƙin nasa wancan da ya kai naman da ake yanka wa gumaka.
Wato tana ce masa haka kenan. La ilaha
Ko ba haka bane? Aha, shine abin da suke so ce wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kana taimakawa akan abin da yake na gaskiya. Don haka tana da yaƙini kenan Allah ba zai taɓar da shi ba. Suka ce fantalaqat bihi Khadijatu, sai Khadija ta tafi da shi hatta atat bihi Waraka. Kaga na ruwa mai suka ce Khadija ce ta tafi. Aka riƙe wannan, Malam Ahmad.
La ilaha illallah.
Ka riƙe wannan magana. Me suka ce?
Santu ga
Waye ya kai annabi wajen Khadija, wajen Waraqatu ɗan Naufal?
Khadija.
Suka ce Khadija ce ko? To ka riƙe wannan magana din, masu kallo su riƙe wannan magana.
La ilaha
Nan an ce Khadija ta tafi.
Za a yi tufka da warwara kenan.
Yawwa, an ce Khadija ce ta tafi da shi gurin Warakatu ɗan Naufal ko? To shikenan, suka ce fantalaqat bihi Khadijatu, sai Khadija ta tafi da shi hatta atat bihi Waraqata ibn Nawfal, sai har sai da ta kai shi gurin wani bawan Allah Banasare, sunansa Waraqatu ɗan Naufal bin Asad ibn Abdul Uzza, ɗan Asadu dan Abdul Uzza. Suka ce ibnu ammi Khadija, dan ammin Khadija ne. Me addinin sa? Suka ce wa kana mar'an tanassara fil jahiliya. Shi kuma Waraka ɗin nan wani mutum ne wanda ba nasare ne, ya zama ba nasare a lokacin jahiliya.
Kirista ne.
Yawwa, suka ce wa kana yaktubul kitaba al-ibrani, ya kasance yana rubuta littattafai, ya iya rubutu da Ibraniyanci, yaren Yahudawa. Fa yaktubu min al-injili bil ibraniyyati ma sha Allah. Kai daga ji wannan ka san wai wudanci aka a cikin wannan magana. Ya kasance kuma yana rubutu da Ibraniyanci iya abin da Allah ya so ya rubuta, masha Allahu an yaktub. Wa kana shaykhan kabiran, suka ce tsoho ne, ya tsufa a lokacin, kada amiya ma, ya makance ma inda suka faɗa. Faqalat lahu Khadija, suka ce Khadija ta ce da shi, ya bina am, ya kai dan ammi, isma amin ibn akhika, ka ji daga dan dan uwanka, wato ka ji daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abin da ya same shi. Ka gani? Fa qala lahu Waraka, sai Waraka ya ce da shi, ya bina akhi, ma za tara, ya kai dan uwa dan dan uwa me kake gani? Fa akhbarahu Rasulullah khabara ma ra'a, sai annabi ya bashi labarin aljanin da ya gani.
La ilaha illallah.
Za su faɗa, za ba da labarin shi abin da ya gani, kawai aljani ya taɓa shi. Ka gani ko? Shine sai yake ta faqala lahu Waraka, sai Warakatu ya ce, nan ma ka riƙe wannan, Malam Ahmad.
Santum ga wata wannan.
Hadha an-namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa. Waraka da ya ji maganan nan, suka ce sai ya ce masa, wannan shine mala'ikan nan da Allah ya sassaukarwa da Annabi Musa. Har yake cewa ina ma ina tare da kai. Wato a taƙaice kaga anan da aka aiko annabi Da aka aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda sun ce daman ba mai tarbiyan addini bane, ba shi da wata alaka ta addini, bai san addini ba.
Shi annabi duk bai sani ba.
Har Zaidu bin Amr bin Nufail ya shela cewa ma ba wani mai addinin Annabi Ibrahim sai shi, ba wani wanda ya san tauhidi sai shi. Saboda haka shi ma annabi bai san tauhidi ba. Katsam kuma da Allah ya tashi sai ya zaɓa annabi, sai ya zaɓi Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya bashi, sai ya zo ya rikice a daidai lokacin da wasu tun a jahiliya sun san Allah, suna da saiti, sun san addini.
suna da saiti,
A wannan lokacin kuma annabi bai ma mala'ika Jibril ya zo masa, bai ma iya sanin mala'ika Jibril ba ne. To wani addini ya kawo? Shi kansa bai yarda da addinin ba.
Santum.
Saboda wannan kissa ko kuma wannan mahakirci na Banu Umayya, inda Mu'awiya ya buga kafa ya ce a baitu illa dafinan, bai yadda ba, ya ji kiran sallah wallahi sai ya rufe addinin nan, tunda can ba su ci nasara da manzan Allah ba ta yaƙi, yanzu bari a zo ta riwayar ƙarya a ari bakin iyalan manzan Allah, a ari bakin matan manzan Allah, a ƙirƙiri wannan ruwaya a ce haka ya kasance da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malam Ahmad, Kaji abin da Bukhari ya faɗa ko?
Ahsantu ga wata.
Abin da Bukhari ya faɗa, wato anan sai suka siffanta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin ta ya zo a cikin tarihu Tabari.
Haka.
Ka gani ko? Al-Imamu Tabari dai, in ka ce wa Wahabi ya san al-Imamu Tabari. Irin wannan ruwaya ba ni da lokacin da zan ce sai na yi dogon karatu a kanta, saboda amma dai a tarihu Tabari, a lissafi da dawa, ina so in faɗi jigogin littafi a Musulun ma dai ta zo.
Don haka a gurinsu ta zo, na karanta Bukhari ne, ba sai na karanta Muslim ɗin ba, tun da kusan duk abu ɗaya suka faɗa.
Banda Bukharin akwai Muslim ba, na'am.
Haka nan Muslim ya faɗa, gashi Tarihu Tabari da wasu littafan daban, haka su ma suka faɗa a Tarihu Tabari a juz'i na biyu.
Malam Tabari,
A juz'i na biyu a shi wannan Tarihu Tabari ɗin, Darul Ma'arif bi Misr suka kawo ita ma wannan ruwaya ɗin, ka gani, har zuwa wannan gurin.
Tabari,
Amma abin da nake so na nuna a nan, can yake cewa, can me yake cewa a cikin Bukhari? Yana jin yake cewa yana ji wa kansa tsoro. Amma a nan a Tarihu Tabari wani tsoro yake ji wa kansa? Ya gaya mana, a nuna mana a cikin wannan shafi ɗin na Tarihu Tabari, bayan wacan doguwar kisar da aka kawo a cikin shafi na 299 a wannan juzi'i na biyu ɗin na Tarihu Tabari, sai suka ce ga shi da ya ce yana ji wa kansa tsoro, tsoron me yake ji? Yake cewa, suke cewa bayan ya gaya masa ɗin nan, faja'a ila Khadija, ya tafi gurin Khadija, faqala ya Khadija, ma arani qad illa qad urida li, ma arani illa qad urida li, ba na ganin kaina fa face sai wanda aljani ya taba. A ƙasa suka fassara menene urida li, suka ce ai asabani masun min aljanni. Wallahi suka je, wato abinda annabi ya koma ya faɗa kenan.
Ƙarara.
Suka je yana ga Khadija cana cewa wallahi Khadija fa aljani ne ya taba ni, aljani ne ya shafe ni.
Can an dan saka yana kuma bayyana.
Can an saka nan ya bayyana kai, ba a nan ne kaɗai ba, a cikin wannan ne kaɗai ya saka ya bayyana mana cewa cewa akwai inda ba a ce annabin ma ya faɗa, ya ce fa shi wallahi aljanin ya ma haukace.
Ba cikin Tabari kaɗai bane.
Suka ce ya ce wallahi ya haukace.
Wal iyadu
A nan daga cikin irin waɗannan maganganu a nuna mana Musnadu Ahmad. A wannan Musnadu Ahmad ɗin, Musnadu Ahmad, Imamu Ahmad bin Hanbal, ko ba haka ba ne?
Shi ma ai Gwarzo.
Yawwa, a juz'i na 5, Mu'assasatul Risala, shi ma sun kawo irin wannan magana ɗin. Suka ce bayan sun faɗi waccan kissa, aka ce anna nabiyya qala li Khadija fa zakara Affanul haditha, cewa annabi ya gaya wa Sayyida Khadija, sai Affanu ya faɗi wannan hadisin dogo, akai kaza akai kaza. Wa qala Abu Kamil wa Hasan wa fi hadithaihima, da Abu Kamil da Hasan a cikin hadisansu guda biyu suka ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Khadija, suka ce annabi ya ce wa Khadija, inni ara daw'an wa asma'u sautan, haƙiƙa ina ganin wani haske kuma ina jin wani sauti, wa anni akhsha an yakuna bi jununun, ina jin tsoron kada ya zamanto cewa na haukace.
Oh, la hawla wala
La haula wala quwwata illa billahi al-azim, la ilaha illa Allah.
Manzan Allah. Subhanallah.
Na'udhu billahi, na'udhu billahi, na'udhu billahi min hadha al-kalam.
Wal iyadu billah.
Suka ce wai annabi ya ce, wato yanzu Allah ya saukarwa da annabi alqur'ani, amma annabi ya ɗau kansa mahaukaci, wal iyadu billahi. Nan kuma sai aka yi kankat aka ari bakin manzan Allah.
Oh, wal iyadu billah.
Sai aka ari bakin manzan Allah aka ce wai dan haka ma Allah ya saukar da ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, annabi kai ba mahaukaci bane, wai dalilin saukar wannan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wai yanzu a bakin ma'aiki suka ara suka ce wai annabi ya ce ni wa inni akhsha an yakuna bi jununun, ina jin tsoron kada ya kasance hauka ne da ni. Allah ya saukar masa da wahayi.
Tun farkon al'amari.
Dan Allah Malam Ahmad, ka koma ka ji tarihin annabi mu annabi Isa da Allah ya gaya mana. Yana cikin zanin goyo fa annabi Isa.
Saboda Allah.
Ko ba haka bane?
Ce inni Abdullah.
Yake cewa inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya.
La ilaha illallah.
Yana goya a bayan Maryam annabi Isa alaihi salamu, Qur'ani da ya gaya mana. Aka zo ana cewa ina ya Maryamu, ana tambayan Maryam, ko ba haka bane?
Ina kika zo da wannan?
Ma kana abokin a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, ta ina kika samo da? Babanki ba mutumin banza bane, haka nan mahaifiyarki ba mutuniyar banza bace.
Saboda Allah.
Ƙarshe mai Allah yake gaya mana? Aka ce ta nuna shi. Ko Suka ce ya za mu yi?
Asharat ilayhi.
Kalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Su ma suka ce ya za a yi jaririn da yake goye, yake zanin goyo, mu yi magana da shi? Qala inni Abdullahi, ce kai ku sani jama'a, ni bawan Allah ne.
Sai kawai yayi magana.
Atani alkitaba, ya bani littafi, an masa wahayi. Amma annabi sallallahu alaihi wa sallam shekararsa 40 Bai san an masa wahayi ba.
Bai san an masa wahayi.
Wahayin ma ya ɗauka cewa hauka ne.
Wahayin ma sai ya ji hauka ne ma, shi yanzu ya haukace ma.
Wal iyadu billahi.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haka suka ɗau manzon Allah. Shi isa idan ka ji suna wasa da addini ɗin nan, idan annabi ya faɗi, bari ka ji taron dangi fa akai kafin annabi ya gano shi annabi ne fa, an sha ta taɓurza. Don haka mitin akai da taimakon wasu likitocinsa, likitocin wancan lokacin, su Warakatu, su Sayyida Khadija, su wasu mutane da aka faɗa, da taimakon su fa aka gamsar da annabi fa kai fa yanzu annabi, saboda ai mala'ikan ya gaya masa cewa kai annabi ne, bai yadda da mala'ikan ya gaya masa ba. Ma'ana ta yaya aka yi annabi ya yadda shi annabi ne? Ba magana Jibril ce ta yadda da shi ba, magana su Waraka ce da su mutanen da za mu fafaɗe su nan gaba. Su ne suka lashe annabi, suka yi masa wato test irin na da ake wa mutum ba shi da lafiya, da suka yi mata test na rashin lafiya a gano wai aljanin ne kamar yadda ya faɗa, haukan ne ya same shi kamar yadda ya faɗa. Sai da aka tsananta bincike sai aka gano cewa fa mala'ikan nan ne fa wahayi ka. To ai kai annabi ne. Yanzu kuma sai aka hawa annabta, ko ba ka ba ne? Tunda yanzu an gano masa shi annabi ne, yanzu kawai shi kenan, yanzu ne annabi ne. Sai ci kaga kenan an buɗe ƙofa, in wani ya zo ya ce shi annabi ne, aka gwada aka gaggano, sai a gano masa shi kenan.
Wato gafarta mana, shi ba banza ba ya zamanto Wahabiyawa suke da ra'ayin cewa babu wani bawan Allah, babu wani salihi, babu wani mutum arziki.
A'a, ai sun faɗa, sun gaya mana inda suka ce Umar yana karɓar saƙo ba daga annabi ba, daga Allah.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Sun gaya mana irin waɗannan abu, sun gaya mana suka ce Umar bin Khattabi inda ya bi shaidan baya bi. Yau ga annabi, yau ga annabi.
Shi kuma
Bayan wannan abun, bayan wannan kaji inda aka faɗi wannan ko Malam Ahmad, akwai wata maganar ma. Lokaci ya ƙare ne?
Malam, a'a, da saura kaɗan.
Muna minti nawa muke da su?
Mu je, akwai kamar minti 4 zuwa 5.
To bayan wannan maganar Malam Ahmad da muke da ita a dai cikin shi wannan Musnad Ahmad.
Haka.
Yawwa, na'am, a cikin ba wannan magana nake so na faɗa ba. Bayan ita wannan maganan da suka faɗa, na faɗi a cikin Musnad Ahmad, ya faɗa yake cewa ina jin tsoron kada ya zama ina da hauka ko. To a Tarihu Tabari ma ya faɗi irin wannan magana ɗin da aka faɗa a cikin wancan Musnad Ahmad.
Na'am.
Shi ma an kawo irin waɗannan ruwayoyi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ai yana jin tsoron ya zama cewa ai aljani ne ya shafe shi. Idan muka tafi Malam Ahmad, inda nake so saboda a gurguje lokacin yana
Ahsanta.
yana riskanmu.
Ya harare mu Sosai.
Na'am. Sannan baya ga haka, tunda annabi na farko yanzu an masa wahayi, bai gane wahayi ba ne.
Haka.
Sannan kuma yana ganin ma hauka ne ya same shi, wal iyazu billahi. Don haka sai kuma ake faɗar sifofin haukan da ya ringa yi.
La ilaha illallah. Dan a tabbatar wa mutane
Dan a tabbatar maka da annabi matsala ya samu.
La ilaha illallah.
Sai ake gaya mana me ya ringa samunsa, me ya ringa samunsa. Suka ce mana ga yanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana yi da irin siffofin da yake yi. Idan ya kasance idan ya ga mala'ika Jibril ɗin nan, bari ka ji, na farko sai ya tsaya a guri ɗaya.
Kyam.
Idan wato suna cewa idan ya ga mala'ika Jibril ɗin sai ya tsaya a guri ɗaya, ya kasa gaba ya kasa baya, kuma ya rufe idansa. Sai idan Khadija ta tura a kirawo shi ya ƙi zuwa.
La ilaha illallah.
Sai ya daina ganin mala'ika Jibril sai ya zura a guje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alamar dai sosai kenan.
Wato kai kenan a guje ya shiga gidan Sayyida Khadija na a lulluɓe ni, a lulluɓe ni, aka zo aka lulluɓe shi.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa
Ya zai tsaya guri ɗaya, ya tsaya ya ƙi gabe ya ƙi baya, yana ta zara ido.
Hasha manzon Allah ka
Kuma yana rufe ido. Sai kuma ya zabura a guje, fa yan tsaliqu hariban.
La ilaha illallah.
Sai ya zabura ya zura a guje.
Dan gatan Allah, fiyayyen halitta.
Haka suka ce annabi yana yi.
La ilaha
Haka suka ce annabi yana yi.
Wal iyadu billah. Inna
Wannan magana din ana iya nuna mana wannan a cikin ta zo irin wannan magana a cikin Asiratul Halabiyya.
Haka.
A cikin bari kaji hikayar da zai gaya mana a cikin Asiratul Halabiyya. Asiratul Halabiyya a juzu'i na 1 shafi na 407.
A cikin wannan littafin ga abin da yake faɗa, cewa yake yi, bari ka ji, yana son ya ce wannan halin da annabi ya samu kansa, har ma ruqiya aka ringa masa da tun kafin aiko shi yake da irin wannan hali din. Ya ce mana, ya ce warawa ibnu ishaqa an shuyukhi, Ibnu Ishaqa ya rawaito daga shehunnansa ko shehunnan nasa su wane ne su? Dan gidansu. Suka ce masa wai annahu sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance kana yurqa, ya kasance ana masa ruqiya min al'aini, ta maganin ido, kamar abin da mutanen mu suke cewa maganin mayu. Ta yaya za a yi mutum ruqiya? Yana da matsala ne. Yanzu mutum lafiyarsa kalau kawai sai a zo a kame masa ruqiya. Wa ake wa ruqiya? Wanda yake da wata rashin lafiya, aka gano cewa fa mutan ɓoye suka taɓa mutumin nan, aljanu suka taɓa mutumin nan, shine ake wa ruqiya. Sai suka ce ai annabi ya kasance ane masa ruqiya ta maganin ido, ainu suke cewa ko? Na'am. Wa huwa bi Makka, a lokacin yana Makka, qabla an yanzila alaihi alqur'anu, ko kuma da ji za mu iya karanta ko mu ce qabla an yunzala alaihi alqur'anu, ko kuma qabla an yanzila alaihi alqur'anu, kafin a saukan masa da qur'ani ko kuma kafin a saukan masa da qur'ani. Falamma nazala alaihi alqur'anu, yayin da alqur'ani ya sauka gare shi, ko kuma falamma nuzila alaihi alqur'anu, nuzila ko unzila alaihi alqur'anu, falamma nazala alaihi alqur'ani, yayin da qur'ani ya saukan masa, asabahu nahwu ma kana yusibuhu qabla dhalika, irin wancan abin da yasa ake man ruqiya ɗin nan kafin a aiko shi, da aka saukan masa da wahayi ɗin nan ma shikenan sai irin wannan abin ya same shi. Wato suna son su ce mana kada ka ji an ce fa yanzu annabi an saukan masa da wahayi yana wasu tasarrufat, ya zama yana wasu irin abubuwa na mahaukata, Ka yi mamaki.
mamaki.
A daman tun yana ƙarami har a rayuwarsa dama haka ta yake cewa kana yuruka, ya kasance yana da wannan matsalar da daman ana har ruqiya ake wa annabi. Wai ruqiya ake wa annabi. Yanzu dai mutanen su sani daga an ce an yi wa wani ruqiya za a ce to akwai matsala, aljanu suka taba shi.
Ko kuma a ce ai da can malam wani ana masa ruqiya.
Yawwa, saboda haka yanzu daga an ce daman ana man ruqiya sai a ce oh gaskiya mana na ga yana mun mu'amala wata iri kai abin ashe notin nasa ne a dan kwance. Wal iyadu billah, haka suka ce wai haka aka yi wa manzala. Wai waɗannan malaman, wai shehunan Ibn Ishaqa, wai suka ce haka ake wa manzala.
Wannan Ibn
Suka to wani irin abu, me yasa ake masa ruqiya bayan suka ce wai kafin a aiko shi haka ake masa? Kaji abin da na gaya ma Malam Ahmad, suka ce ai har bayan ma an saukan mar da Qur'ani ma ane masa.
La ilaha illallah.
Ka gani, haka suka ce falamma qabla, aka ce kana yusibuhu qabla nuzul alquran, falamma nazala alaihi alqur'anu, da aka saukan mar da qur'anin ma asabahu nahaw ma kana yusibuhu qabla zalika, da aka saukan masa da alqur'ani ma irin wancan aljanin da ke taba shi kafin a aiko shi nan ma sai haukan ya tayan masa.
La ilaha illallah.
Yake aikata irin wannan. Me yake yi? Suka ce abin da yake yi kuwa ma yushbihu al-ighma, abu ne wanda za ka ga kamar yana suma. Wato suna so ce kamar ko farfadiya ce da annabi, wal iyadu billahi, ba mu sani ba menene dai faɗuwa yake, sai aga annabi ya faɗi ya suma aga. Bayan haka kuma bayan wato sai wato an irin sifan mai farfadiya sai ya fara arra'ada, sai ya yana an ga jikinsa yana ta karkar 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 karkar, sai fab ya faɗi sai ya sume. Sai aga kuma wata gamizu a ne sai aga yana buɗe, ai haka ake ido yana kikkifta, ko ba haka ake ba? Wato suna ce su ce annabi ba shi da lafiya, yana da matsalar hankali kafin a aiko shi haka yake faɗuwa yana kikkifta ido. Na farko zai fara kyarma jikinsa kaf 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 kaf, sai puf ya faɗi. In ya faɗi sai idan sai kama wulkitawa, wa tarbaddu wajhuhu, sannan aga fuskarsa ta canza. Wa yaghittu ka ghatitil bakar, sai aga kuma yana irin yanda raƙumi yake da bakin yana wani abu.
Bulbulwa.
Bulbulwa ko? Ni tuntune nake ta ƙoƙarin in sanya ake faɗa da wasu. Malam Ahmad, ka taimaka. Wai haka manzo, saboda Allah, lillahi wa rasuli, mutumin da ya zama kafin a aiko ya zama annabi rayuwarsa haka yake, sai a ga Ya faɗi, sai a ga ya kama kirma, sai a ga faf ya faɗi. Sai a gan shi yana ta wulƙita idanuwa, yana ta abin nan, a ga fuskarsa ta canza, a ga yana ta irin, wato kamar su ce irin abin nan kumfa ma kenan, ai haka ake ko take fitowa daga bakinsa. Suka ce da aka saukan masa da wahayi ma haka yake.
La ilaha illallah.
Shi ke aka ce faqalat lahu Khadija, sai Sai Khadija ta ce da shi: "Wajjihu ilayka man yarqika, zan kawo maka wanda zai maka ruqiya.
Kai, subhanallah.
Zan kawo maka wanda zai maka ruqiya." Qala, sai ya ce: "Amma al'an fala." Ya ce amma dai yanzu kada ba za a yi min ruqiya nan ba. Falam aqif ala man kana yarqi. Wato wai ka san me yadda yake faɗa? Wai annabi ya kasance, na'am, tabbas ya tabbata fa ne wa annabi ruqiya, amma wa ke masa ruqiyan nan har yanzu ba a gano sunan wane ne ya kasance ne wa annabi ruqiya ba. Wala alama kana yurqa bihi, kuma an kasa gano a lokacin da me ake wa annabi ruqiya. Wato tana iya wa ma sunan gumaka ake karanta masa a lokacin.
Tun da Ba Qur'anin.
Yawa.
Ba a saukar da shi ba.
Me yasa suka ce ba su san me ake masa ruqiya ba? Idan suka ce sunan Allah ake karanta masa, to a ina aka san sunan Allah?
Za su kawo kansu.
Ina ake da musuluncin da za a karanta? Saboda an ce wa yake masa ruqiya, aka ce Abdul Muttalib ne, to sun ce mushriki ne. In aka ce sai da Amina take masa ruqiya, to kuma mushrika ce a gurin su. In aka ce mahaifinsa kuma dama an sun ce ya mutu kafin a haife shi. In aka ce Abu Talib ne, to daman kuma ai shi mushriki ne.
Subhanallah, an bata kowa.
Don haka wane ne zai masa ruqiya? Don haka inda an faɗi wanda yake masa ruqiya, dole idan yanzu Abu Ɗalibi zai kai annaba a yi masa ruqiya, wace iri za a yi masa? Tunda sun ce mushriki ne, Sunan Lata da Uzza za a faɗa, ko ba haka ba?
Ya ta tsafi.
Don haka yanzu ba a gano ma da me ake masa ruqiya ba a yanzu ma, tunda Khadija bata san addini ba, ko ba haka ba ne? To da me za ta yi masa? In ta kai shi, ina za ta kai shi a yi masa ruqiya? Ka gani, sai aka ce to yanzu dai ta tabbata ane masa ruqiya kafin a aiko shi da bayan an aiko shi, amma ba a gane wa ke masa ruqiya ɗin nan ba. Don haka a haka suka gina akan cewa haka manzo Allah yake, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya tsare mu da munan irin waɗannan munanan karatuttuka da ake zuba shi a cikin al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan ai kansa ce wannan, irin wannan afkar kansa ce ga ta malam.
Shine.
Sankara ce.
To yayin da suka siffanta mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allah ga wata, Allah ta'ala ya saka alkhairi.
Ilahi.
To insha Allah ga ta malam, lokacin namu ya ƙare, za mu sallama da mutane insha Allah.
To, babu laifi, Insha Allah.
Dan ga lokaci, to insha Allah. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, a nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. Idan mun je hutun ƙaramin lokaci muka dawo, za mu buɗe layin waya, masu aiko saƙonni kuma su iya aikowa ta WhatsApp insha Allah ba tare da matsala ba. Kasance tare da mu insha Allah.
محمد محمد صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى